وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Lahadi 24 ko ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 5 miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Al'azkar na al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na huɗu, shafi na 15, sabon fasali na farkon. Malam Allah ya ji kansa ya ce: i'lam annahu yanbaghi liman balaghahu shay'un fi fada'il al-a'mal an ya'mala bihi walau marra, walau marratan wahida, liyakuna min ahli. Yace ka sani cewa ya kamata ga duk wanda wani abu na falalan ayyuka ya zo masa, ma'ana ka karanta cewa kaza aiki ne mai falala, ko ka ji malamai sun faɗi cewa kaza yana da falala, to ya kamata a ce mutum ya aiki da wannan abu ko da sau ɗaya kuwa. Duk da ba wajibi ba ne, amma saboda an faɗi yana da falala, to ko sau ɗaya da an tashi inda dama ka aiki da shi, saboda mutum ya zama daga cikin ahalin wannan abun, aƙalla ya samu shi ma falalan wannan abun, bai san inda zai dace ba. Sai ce wala yanbaghi an yatruka mutlaqan, ba ya kamata mutum ya ji a ce kaza yana da falala kuma ya bar shi gabaki ɗaya bai taɓa yi ba. Bal yati bima tayassara minhu, a abin da ya kamata ya zo da abin da ya sauka masa ko ɗan yaya. Da haka da ka ji wani abubuwa nan an faɗi cewa kaza yana daga cikin abu mai falala, to mutum ya ƙoƙari ya riƙa yi. Liƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallama fil hadith al muttafaq ala sihhatihi, a hadithin da aka ittifaqi akan ingancin sa, manzo Allah yana cewa za amartukum bi shay'in, idan na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo da wannan abun gwargwadon ikon ku, iya iya ka kai ƙoƙari ka zo da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarce ka da shi. Kenan abin nan ko da nan falala ne na mustahabbi, to mutum ya ga ƙoƙarin ya dan taba yi ko da so ɗaya. Misali, manzo Allah ya ce wanda ya man salati ɗaya Allah zai masa 10. Kada ka bar rayuwarka a ce baka taɓa ma annabi salati ba. An fahimta? Ko kuma wanda ya sallah raka'a guda biyu kafin azur da biyu bayan azur da biyu kafin la'asar, aya kafin isha'i da bayan, irin wannan rawatib din, Allah zai gina masa gida aljanna. Ka ƙyale wannan abu baka taɓa yi ba, to akwai taɓewa a ciki. Da ka ji wani abu na falala, to mutum ya ƙoƙari ya yi baki iya iyawansa, ko da ko so ɗaya ne. To wannan kenan. Sai wani fasal ma ne ce qala al ulama'u min al muhaddithin wal fuqaha wa ghairihim yajuzu wa yustahabbu al amalu fil fada'il wat targhib wat tarhib bil hadith ad da'if. To a ka'ida na shari'a ba kafa hujja da hadisi mai rauni, ma'ana hadisin da bai inganta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba, saboda ka'idoji da sharɗoɗi da malamai suka haɗa a kai, hadisin bai cika ba. To amma yake cewa malamai daga cikin masana hadisi da fuqaha masana shari'a da ma wasunsu sun ce ya halasta, ba ma halacci ba, an so aiki inda abin da ya shafi falala ne, a ce kaza na da falala, ko kwaɗaitarwa ko tsoratarwa, to sun ce za a yi aiki da hadisi mai rauni. An gane? Ba na hadisi ne ya zo ya tsoratar da mutum azaban Allah, cewa mai yin kaza Allah zai masa azaba, kuma wannan abin dama saɓan Allah ne, amma ta fuskar ruwaya hadisin bai inganta ba, to suka ce ya halasta aiki da shi. Ko kuma hadisi ne koyatar cewa wanda misali ya ciyar a yini ya da mutum 10 yana da falala, Allah zai yalwata masa arzikinsa, amma ta fuskar ruwaya hadisin bai inganta ba, amma cewa umuma yana da falala, to sai mutum ya aiki da wannan, suka ce ya halasta, bal ma an so. To haka abin da malai yake so nuna maka kenan a babun fada'il, Falala da kwadaitarwa da tsoratarwa, to ana aiki da hadisi mai rauni, duk da ba ijma'i akan haka ba. Ko wani suna ganin su ma falalan da kwadaitarwan da tsoratarwan duk hukunci ne, da haka mutlaƙan su ba aiki da hadisi mai rauni. Sai ce malam yakun mawdu'an, matukan hadisin ba ya zama na ƙarya ba ne. In na ƙarya ne ba aiki da shi a kowane babi. Wa ammal ahkam, amma hukunce hukunce, kal halal wal haram, kama a ce wannan halal ne, wannan haramun ne, wal bai wan nikah wat talaq wa ghairi zalika, da hukunce hukuncen cinikayya da auratayya da saki, to da waɗansu su makamanta haka, fala yu'mal fiha illa bil hadith sahih, ba aiki da wani abu a cikin irin waɗannan sai da hadisin da ya inganta, awul hasan, ko hadisin da ya kai darajar hasan, illa an yakuna fi ihtiyatin fi shay'in min zalika, sai dai idan ya zamanto gashi dai hadisin bai inganta ba, amma kuma aiki da shi akwai ihtiyadi, kewaye ma saɓani, ko kuma zai sa idan mutum ya aiki da shi zai fi samun nutsuwa, to wannan babu kuma laifi. Misali, kama idza warada hadisin da'if bi karahati ba'd al-buyu aw al-ankiha, ka misali wani hadisi mai rauni ya zo da karhancin wani nau'in ciniki, da ce wannan nau'in cinikin shari'a na kyamatarsa, ko kuma irin wannan nau'in auratayyan shari'a ta kyamace shi, amma hadisin ta fuskar ruwaya bai inganta ba, gashi kuma a babu hukunce hukunce. To a irin wannan kada mutum ya zo kuma ya auka ma abin da yake makaruhin ne tabbas a shari'a, to sai ya aiki da hadisin ya kewaye ma wannan, sai ya je amfani da mu'amala ta cinikayyan da babu wannan matsalar. An gane? Da ya kuskure wajen aiki da shi a yin auren da yake ko kasuwanci da yake makaruhi, gare ya kuskure wajen barin shi ya je wani. An fahimta? Tunda kasuwancin nan daban-daban ne. An fahimta? Ko kuma haka ma auren nan ga suna ko wanda suka halasta ka abu dai akwai shi ba, sai ya kauce mashi. Ma'ana ko da hadisin bai inganta ba, tunda an kyamaci abin a hadisin, to saboda kauce ma shubha ko kauce mu fadawa, sai mutum ya kauce. Tun mutum ya kawo maka tallar suka nan ɗin waya, baka natsu da shi ba, akwai yiwuwan fa ya sato, akwai kuma ban yiwuwar tashi ne, to baka hakura da shi wanka je phone center aka kase mai rasidi, ba haifu ba. To kamar haka ne. To sai ce fa innal mustahabba an yatanazzaha anhu, da haka abin da ke mustahabbi mutum ya tsarkaka ya tsabtata daga irin waɗannan abubuwan da aka ce makaruhi ne, duk da hadisin bai inganta ba, walakin la yajibu, sai dai ba wajibi ba ne aiki da shi. Wa inna ma zakartu hadha al-fasl, abin da yasa na ambaci wannan fasali, in ji al-Imam an-Nawawi, abin da yasa ya kawo wannan magana, ya kawo wannan fasali akan magana cewa a babin falala da tsoratarwa da kwadaitarwa ana aiki da hadisi da ifi, ya ce li'annahu yaji'u fi hadha al-kitab ahadithu anus ala sihhatiha aw husniha aw da'fiha, saboda hadisai za su zo a cikin wannan hadis littafin, zai ambaci hadisai wanda da kanshi ya nassanta ingancinsu, cewa sun inganta, waɗansu kuma ya nassanta cewa darajarsu hasan ne, waɗansu kuma ya nassanta cewa masu rauni ne. To kila ka ce, to don me zai kawo hadisin ne shi kansa ya san mai rauni ne? To idan ka ga kawo hadisi mai rauni, to za in ka natsu za ga ababun falala ne, abubuwan da suka shafi falala ko kwaɗaitarwa ko tsoratarwa, ko kuma abin da a aiki da shi akwai ihtiyadi, kauce ma rikici ko saɓani, shi yasa zai kawo. Au askutu ana, ko ma wani hadisin zan kawo shi in yi shiru, ban faɗi matsayinsa ba, ban ce ingantacce ba, ban ce hasan ba, ban kuma ce da ifi ba. Li zuhuli an zalika aw ghairi, saboda gafala ko shagala daga haka ko kuma wani dalilin yasa in shiru ban ce komai akai ba. Fa aradtu an tataqarrara hadhihi alqa'ida inda mutali hadha alkitab, shi yasa nake so na kawo wannan fasalin saboda wannan ka'idan ta tabbata ta natsu A kunnin mai karanta wannan littafin. An fahimta? Kenan kada ka ga hadisi shi da kansa ya ce da'ifi ne, cikin al'imamun Nawawi, duk da matsayinka a ilimin hadisi da matsayinka a sanin shari'a, kuma kawo mas'ala, kawo hadisi da ifi. To in ka ga da ifi, to za ga abubuwan da suka shafi kwaɗaitarwa ne ko tsoratarwa ko abu na falala. Da haka yana tare da malaman da suke ganin babu laifi a aiki da irin wannan hadisi. Allah ka amfanar da mu. Allah ya kai mu darasin satin gaba, sai mu shiga wani fasalin, inda tambaya sai a ɗanyi.
Magana da yayi. Akwai hadisin da zai zo kana ganin bai inganta ba, amma kan hukunci ne da na aiki na hani ne. Ba ganin basis, yana da basis ma akan cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa da ama yuridu kai na ma la yuridu.
Eh, ai su suka karfafi wannan maganan, tunda shi yasa waɗansu masu suke ganin ko hadisin da yake da ifi amma ko ma'anarsa mai kyau yana da goyon baya a ayoyi da hadisi. To akwai ayoyi da hadisin da ba sai ba ka kawo su ba su yi maka wannan aiki. An fahimta? To kamar wannan shi ma wannan hadisin da kawo dalili ne na idan ga wani hadisi ya zo ya ce maka kaza makaruhi ne, akwai ana kyamatarsa, ko kaza na auratayya makaruhi ne, amma hadisin ta fuskar ruwaya bai inganta ba. To kaga akalla ya zo maka shakka da akwai dama rashin ingancin ijtihadi ne na malamai. Zai iya yiwa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin, sai dai ta ka'idojin zuwa shi gare mu ne ya samu matsala. To sai kauce, an gane, sai ka ƙyale wannan irin wannan auren, sai ka je kai wanda bai da wannan matsalar, ko kuma ƙyale irin wannan business din, sai ka je kai wanda bai da wannan matsalar. Ka dama yuribuka ila ma la yuribuka, ka kauce ma irin wannan. Shi sai yake cewa to ihtiyadin kenan, kauce ma saɓani. To za a iya aiki da hadisi da ifi a irin wannan yanayi duk da hukunci ne. An fahimta? Sai a kauce saboda kada a fada ma abin da mutum zai zo kuma kila ko akwai matsala. Wallahu alam.
Ina ganin kamar shi ma hikimar faɗakar da hadisi da ifi ne, yana iya sanar da mutane ma kan cewa wannan da ifin hadisi ne, ba da ma cewar ga yanayin da yake ciki. Yana ilmantar da mutane cewa wannan hadisin
Eh, ilimi ya ba da ilimi.
Ya ba da ilimi.
Ta fuskan ilimi gashi da'ifi ne, kila ma ya faɗi dalilin rauninsa. To amma ba zai hana ya kafa hujja da shi ba, saboda abin da yake kunshe da shi dama abu ne na falala ko na kwadaitarwa, duk da akwai hadisan da suke ingantattu ko ayoyi da ke wannan maganan. To amma kila a umumi ne, a gaba ɗaya ne, shi kuma wannan specific wannan abu yake magana. To shi yasa za ga malaman su ce babu laifi. An gane ko? Ka misali da abin da ce a kawo wani hadisi zai tsoratar da matasa zina, a ce ai duk wanda ke zina zai yi wuya ya gama lafiya, amma sai aka lalaba ga hadisin bai inganta ba. To amma kuma akwai tsoratarwa, ko ba hakan ba ne? Mutum ya tasa zinace zinace, in Allah bai yafe masa ba sai ga kamu da cuta ba. In bai kamu da cuta ba kuma ya shiga cikin halaka in Allah bai yafe masa ba. To kaga ga dai hadisin zai ya tsoratas, tunda an ce mutum ba zai arziki ba ko ba zai gama lafiya ba. To amma kuma bai inganta ba, amma za a yi aiki da shi a tsoratas. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.